Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Yau muna 20 da ainihin takwas na ainihin wato Ramadan, shekara ta 1400 da ainihin 47, wanda ya daidai da shekara ta miladiyya shekara ta 2026, wanda a yanzu haka muna tunkarar idi ne na wato ainihin wato Idul Fitr, wanda muka fi sani da ainihin wato ƙaramar sallah. Mun zo mu dan tunatar da yan uwa ne game da ainihin sunnoni da yake ya kamata a ce mun kula da su a lokacin wato wannan idi din da muke fuskanta, kamar da muka yi bayani. Abu na farko shine yayin da ya tabbata an ga watan Shawwal, wato watan idi na ainihin wato fitr, karamar sallah kenan, to ana so mutum ya fara wannan kabarbari daga wa'annan lokacin, kamar yadda Allah ke cewa wal tukmilu iddata wa tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wato wannan umarni ne Allah ya ba mu game da ainihin wato wa'annan kabarbari. Ana so mutum ya tarin wa'annan kabarbari din, kuma wannan kabarbari din da ƙarfi ake yin su, ba a sirrance ba. Sannan kuma kowa zai yi nashi, ba kana faɗi wani na faɗi ba, kowa zai yi nashi, sannan kuma za a bayyane, sannan kuma so da ka tunatar da 'yan uwa yin wa'annan kabarbari din. Sannan kuma siga yadda ake wannan kabarbari shine mutum ya rinka cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka da tana to wa'annan kabarbari har zuwa lokacin da ainihin wato liman zai zo dan ainihin wato ba da sallah. Allah ya samu dace. So sunna ta gaba shine wato sunna ne yin wanka yayin da mutum zai je idi. Wankan nan kuma na ibada, ba wankan tsafta ba, ma'ana ba wankan gayu ba, wanka na ibada sunna ne, ba wajibi ba, sunna ne. An so mutum ya wannan wanka din domin halartar wato idi. Sunna ta uku shine an so mutum ya sanya kaya kyawawa. Idan Allah ya baka sarari, to ka sa sababbin kaya na ainihin wato ado da kwalliya. In kuma Allah bai baka dama ba, ka wanke na ƙarƙashin akwati, ka goge su, ka sa turare. Abu na gaba, ko in ce sunna ta huɗu, shine an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ƙaramar sallah, wato Idul Fitri, manzon Allah baya fita masallaci sai ya ci dabino. Baya fita masallaci sai ya ci dabino, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari. So manzon Allah baya fita sai ya ci dabino. Ana so kai ma ka samu dabino ka ci. In ka samu dabino, in baka samu kuma ka samu wani abu ka ci dai, ya zama dai ka nuna ba azumi kake ba a wannan lokacin, wato ka samu wani abu da zaka ci kamun ka fita sallah. Sunna ta gaba shine ana so su samu ne mutum ya tafi masallaci ta wata hanya ya kuma dawo ta wata hanya, ma'ana hanyar da ya bi ya zan ba ta ita zai dawo ba. Shi ma wannan sunna ne, wato an so kai hakan kuma sunna ne. Amma idan ka tafi ta hanyar da ka dawo, ma'ana an ka dawo ta hanyar da ka tafi, ba kai laifi ba, sai dai an so ka canza hanya ne, wato ka canza hanya daga hanyar da ka ainihin wato zo masallacin. So sunna ta gaba, an so mutum ya tafi masallaci a ƙasa, ma'ana da ƙafar shi ya tafi mashiya. Eh, sunna ce ka tafi masallacin idi a ƙafa, amma baka yi laifi ba don ka hau abin hawa, ba laifi ba ne. Abu na gaba shine sannan tunatar wanda muke so mu yi shine idan mutum ya je, ba a yin nafila a masallacin idi, ba a yin nafila a masallacin idi in ba a masallacin khams salawat aka yi ba ko masallacin juma'a misali. To shine wannan ka shiga samu cikin masallaci, to za ka yi tahiyatul masjid. Amma in a fili ne aka je kaman filin idi, so ba a nafila. Kana zuwa da kai ta azkar, kai ta azkar, ka zauna kai ta azkar har wato liman ya zo. Allah ya samu dace. Sannan sunna ta gaba shine jin huɗuba. Da daga cikin sunnar idi shine yayin da aka idar da sallah mutum ya saurari huɗuba. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da kuma lada ka saurari huɗuba, domin kamar yadda muka sani, ana tattaro nasihohi ne da faɗakarwa da jan hankali na kusan tsawon shekara guda, ko kuma abin da ya faru a wannan shekara din ake so a tunatar da al'umma, a ainihin jan hankali, a yi nasiha, a yi wa'azozi da sauransu. So yana da matuƙar kyau a ce mutum ya saurara, ya ji ainihin wato wannan huɗuba ɗin. So amma in mutum bai ji ba, ba a ce yayi laifi ba, sai dai sunna ne, abu ne mai kyau mutum ya ainihin wato ji wannan huɗubar. Sannan abu na gaba, sunna ne ko kuma ce abu ne wanda yake manzo Allah ya kwadaitar, ya umarni da shi, cewa a tattara a tafi hadda mata, hatta ma wanda suke yin al'ada su ma ana so su je. Haka manzon Allah ya faɗa. Kai manzon Allah ma ya ce in mace ma ba ta da hijabin da za ta sa, to wata ta ara mata, so da mai so da muhimmancin zuwan mata din. So sai dai a nan wurin kuma da matuƙar muhimmanci mata a kula.
A ji tsoron Allah, musamman matan aure. Zai ka ga mace ta je masallaci ta ci kwalliya, ta yi ado, ta sanya turare. Tsakanin da Allah wannan haramun ne. In za ki ci kwalliya, to ki tabbata kin sa niqabi ta yadda kwalliya ba za ta ɗauki hankalin mutane ba. Sannan sanya turare haramun ne ga mace, ba ma a idi ba kawai, a koda yaushe da za ta fita gida to ta sanya turare ta fita da shi gida haramun ne, bai halatta ba a musulunci. Don haka mata da tsoron Allah a kiyaye. So duk wannan fenti-fentin da ake sawa da gira da gazal da waye a fuska, to a tabbatar da an rufe shi, wato a sanya niqabi ko face mask ko wani abu makamancin irin wannan da zai hana ɗaukar hankalin maza. Allah ya sa mu dace. Sannan kamar yadda muka bayani game da azkar ɗin nan, so za ga ma abin takaici, mun tafi masallaci muna ta labarai, muna ta hira. So wannan ba daidai ba ne. Abin da ya fi dacewa shine mu rinka yin azkar din domin mu samu ladar wa'annan azkar din. Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice kenan game da ainihin sunnoni na ainihin wato sallar idi. Sannan abu na gaba yana da matuƙar muhimmanci, iyaye su san inda 'ya'yansu suke zuwa, maza da mata, yayin idi, musamman mata su san inda suke zuwa yayin wannan shagalin wato idi da ake yi. Domin mafi yawanci wani lokaci iyaye suna ba mata, 'yan mata dama su je duk inda suka ga dama. Daga nan kuma yarinya ce ga an lalata ta, an bata ta, Allah shi kyauta. So su san cewa ina za su je. Su ma daina barin suna tafiya su kaɗai, su rinka haɗa su da wasu 'yan uwa, a san inda za su je, yaushe za su tafi, kuma yaushe za su dawo. Ba don kuma saboda kulawa da ainihin wato tarbiyya, kamar yadda ba ke cewa a kulawa da kaya ban cigiya. Na'am, to sai abu na gaba za mu ɗan jawo hankali game da ainihin wato haɗuwar idi da kuma ainihin juma'a. Wannan abu ne wanda yake an riga an san shi, illa iyaka kawai sai dai mu ɗan ƙara tunatar da 'yan uwa game da shi. Wato ba yanzu ne kaɗai abin ya taɓa faruwa ba, hatta a zamanin manzon Allah ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakan ta faru. Wato kaman abin da ya zo a hadisin Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu ya mana sallar idi kuma a ranar Juma'a. To sai manzon Allah yayi rahusa game da zuwa Juma'a din. Sai manzon Allah ya ce qad jitama'a fi yawmikum hadha idani, haƙiƙa idi biyu sun haɗu muku a wannan yinin naku. Domin dama sallar idi, sallar Juma'a idi ce, ma'ana idin mako. Sallar idi kuma idi ce na shekara. Haka sai manzon Allah ya ce to haƙiƙa fa wai yau ɗin nan idi biyun ku sun haɗu, ga Juma'a ga kuma karamar sallah. Sai manzon Allah ya ce faman sha'a ajza'ahu min al-juma'a, wanda ya so ya ga dama ya ga wannan ladan ya ishe shi na idi, to shikenan ta ishe mishi wato a sallar Juma'a, ba sai ya zo ba. Amma ko mutum ya sani dole fa zai yi azhar. In baka ji Juma'a ba za ka je azhar, za ka yi azhar. Amma sai manzo Allah ya ce wa inna mujammi'un, amma mu za mu haɗa ne. Eh, mu haɗawa za mu yi duka. To kina ashe kaga kai ma abin da ya fi sai kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai da gaske kai ma yin sunna ne. Allah ya sa mu dace. Duk da wancan din ma sunna ne, manzon Allah ya baka damar cewa ka ainihin wato huta a gida. Wannan hadisi Hakim ne ya rawaito shi. So sai hadisi na gaba dai shi ma har ila yau dai yana magana ne game da ainihin wato haɗuwar idi da juma'a din. Shine hadisin dan Umar da yake cewa ijtama idani ala hadi rasulullahi, wato idi biyu sun haɗu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa salla bin nasi, sai manzon Allah ya mutane sallar idi. Sun makara sai ya ce man sha an yati al-juma'a falyatiha, wanda ya so ya zo juma'a to ya zo, wa man sha an yatakhallaf falyatakhallaf, wanda kuma ya so ya zo na a gida yayi azhar ɗinsa, shikenan ya zo na a gida yayi azhar ɗinsa, ba damuwa ba ne. So kuma kowanne sunna ne, to amma sai ga wace sunnar tafi shine me ka je don ka samu mai lada biyu, ka tattara lada da yawa. Allah ya sa mu dace. So abin da za mu lura da shi a nan wurin, ko kuma abin da malamai suke magana akai shine, abu na farko shine kada ka ɗauka dan kayi sallar idi to juma'a ta faɗa akan ka, an sorry, azhar ta faɗa akan ka, a sai fa kayi azhar ɗin nan. Eh, sai kayi azhar. Sai dai ka sani wanda ya sallar idi to sallar juma'a ta faɗa akan shi, yana da dama ya je juma'a, yana da dama kuma ya tsaya gida ya sallar azhar ɗinsa. Eh, sannan shi kuma ladan an liman, to sallar idi fa wajibi, sallar juma'a wajibi ne a kansa. Saboda mai? Saboda ai wasu za su zo, in ya ce ba zai zo ba to wa zai zo ya ba da sallah? So kaga shi liman dole ne ya je masallaci domin ba da sallar juma'a kenan. Ko da kuma mutane nawa ne suka zo, to wajibi ne liman ya je don ya ainihin wato ba da sallar juma'a. So abu na gaba shine Kamar yadda muka bayani a farko shine duk mutumin wanda ya sami sallar wanda bai sami sallar juma'a idi ba, to kuma ya sani fa wajibcin juma'a na kan shi, sai ya je yayi juma'a. Allah ya sa mu dace. Wanda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi. Kuskure kuma Allah ya fi mu ne gafarta mana gabaki ɗaya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Idris Kumbash. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.